Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Babbar magana, wallahi ban taɓa ganin shugaba kamar marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya ba, wato Muhammadu Buhari. A karon farko Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya faɗi wasu halayen marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji irin wasu abubuwa masu muhimmanci da Naziru Sarkin Waƙa ya bayyana a kan marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun fara fusata a kan wannan magana, suna ganin cewa Naziru Sarkin Waƙa don ya samu kuɗi ne a mulkin Buhari ya sa yake faɗar waɗannan maganganu. Za mu kawo muku cikakken wannan bidiyo domin ku kalla ku ji abin da Naziru Sarkin Waƙa ɗin ya bayyana. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, a karon farko mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya yi magana a kan tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Muhammadu Buhari, wanda a yanzu haka wannan magana ta sa za mu iya cewa ta jawo mai cece-kuce ganin yadda ya fito ya yabi Buhari. Sai dai mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu duk mutumin da ka fito ka ji ya bayyana cewa mutum yana da alkhairi, haka zalika yana da mutunci da amana, to ya taɓa zama da shi ne kuma ya mai wannan amanar, haka zalika kuma ya mai wannan mutuncin. Hakan ne sa a halin yanzu wasu da yawa suka bayyana cewa Naziru Sarkin Waƙa ya samu kuɗi ne a mulkin Buhari, hakan ne sa ya bayyana cewa bai taɓa ganin shugaba kamar Buhari ba. Sai dai waɗannan halayen da ya faɗa na Buhari, mutane da yawa suna ganin cewa gaskiya ne haka halayensa suke, wasu kuma da yawa sun bayyana cewa a'a, ba haka ba ne ba. A yanzu haka dai ga wannan cikakken bidiyon na mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa, ka saurara ka ji abin da ya bayyana dangane da marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya ɗin wato Muhammadu Buhari. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakken bidiyon ka kalla.
To ga shi ka halarci wannan gaisuwa ta marigayi tsohon shugaban ƙasa, za ka bayyana a alhinin rasuwar shi marigayi?
To alhamdulillah, gaskiya abu ne wanda ya zama abin alhini a wajen jama'a. Da irin wannan mutuwa akan yin ta ta zama ta girgiza jama'a. Dalilai ko yadda za ka ga abu ne da ba a zata ba, abu ne da ba a tunanin shi, ba a kawo shi. To in Allah kuma ya nuna ikonsa irin wannan lokaci, sai abin ya hargitsa kowa. To mun dai sani shugaba ne kuma mutum ne na mutane. To muna ɗaya daga cikin wanda muke da alaƙa kyakkyawa da shi. To alhamdulillah, Allah dai ya jaddada rahama a kabarinsa shi.
Ya za ka bayyana kyawun halaye irin na Muhammadu Buhari?
To alhamdulillah, ai a bayyane yake, kowa zai gaya maka. Yana cikin shi kaɗai ne mutumin kusan da dai mu a nan kusa wanda za a ce ɗan siyasa wanda ba wani wanda yake zargin sa da wata badakala. So wannan kyakkyawar shaida ce a ce ka yi mulkin shugabancin Najeriya na shekara kusan 10, ka yi huɗu a can, ka yi wani a can, ka zo ka yi takwas, kuma ana ba wanda yake zargin ka da wani abin na wannan, sai dai a ce to Allah ya sa ya cika da kyau da imani.
A matsayinka na matashin dattijo, ya za ka bayyana yadda Janar Buhari ya tallafa wa matasa?
To shi wannan ɓangaren, in muka ɗauka dai daga dai lokacin zuwa yanzu, mu ma dai ga yadda muke, abin a bayyane yake. Matasa sun shigo siyasa ƙwarai da gaske, sannan kuma an samu ci gaba ta fuskar in ka auna ko yanayin neman kuɗin matasa daga wancan lokacin zuwa za sai dai kai an cewa mai babban mutum ne mai kuɗi. Amma yanzu kuma akan samun matasa wanda shekarunsu ba su wuce 30 ba, sun yi ƙasa da 30, Ka gansu da business da manyan kuɗi a hannunsu. In dai ban manta ba, zan ce daga shekara 8 ɗinsa ne zuwa yanzu. To wannan shine abin da zan ce. Allah.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan labarin ya kasance dangane da labarin rayuwar marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito sun tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan maganar da mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ya yi, domin wasu da yawa suna ganin cewa wannan maganar da yi ba gaskiya ba ce ba, kawai ya fito ya faɗi son ransa ne. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa gaskiya ya fito ya faɗa, domin akwai kyakkyawar alaƙa a tsakaninsu, hakan ne ya sa ya fito ya bayyana haka. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa shi ma ya kasance yana tafiyar APC a lokacin da Muhammadu Buhari yake neman takarar shugaban ƙasa. Haka zalika har waƙa ya mai, kamar yadda mutane da yawa sun yaba masa bisa irin ƙoƙarin da ya yi. Sai dai kuma yanzu haka a Najeriya duk wanda zai fito ya yabi tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari, to sai ya karɓi suka a gurin mutane, domin a yanzu haka wasu da yawa sai maganganu suke dangane da mutuwar tasa. Domin a yanzu haka maganar da muke muku, duk da ya mutu, wasu ba su fasa faɗar wasu abubuwa marasa kyau a kansa ba. Haka zalika kuma wasu ba su yafe masa ba akan bisa abin da ya faru a halin yanzu. Wasu kuma daga ciki 'yan Najeriya a yanzu haka tun bayan mutuwar tasa suka yafe mai abin da ya musu, domin kuwa ka san cewa kafin ya mutu kowa yana bayyana cewa ba zai yafe mai ba, duba da irin yadda ya maida Najeriya ɗin. Amma bayan ya rasu, ganin yadda aka binne shi, duk wanda ya kalli bidiyon sai ya tausaya mai, hakan ne sa aka samu mutane da yawa suka yafe mai. A yanzu haka muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan bidiyo da ka saurara, dangane da wannan lamari da Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya bayyana cewa bai taɓa ganin shugaba kamar Buhari ba? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Guda yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.